Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, Malam Musa.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh, Ustaz.
Allah ya dawo da mu, kuma ina tunanin masu kallon mu da saurare za su so su ji, tunda ka ɗauko aya wa inna min shi'atihi la Ibrahim bayan mun tsaya magana Annabi Nuhu. Daga jin dai wannan an riga da an san magana Annabi Ibrahim aka zo. To yaya Alƙur'ani ya ƙara ci gaba da bamu bayani?
To kaga kai tsaye Allah ya gaya mana abin da ya faru da Annabi Nuhu da shi da jama'ansa.
Na'am.
Kuma Allah ya ce dai ya halakar da su gabaki ɗaya. Waɗanda kawai ya bari shine waja'alna zurriyatahu humul baqi. Allah ce zurriyan Annabi Nuhu su kaɗai muka bari a bayan ƙasa. Amma duk wanda bai shiga cikin su ba, Allah ya ce mun halakar da su gabaki ɗaya. Kenan an sake sabon lale a duniya.
Sabuwar duniya.
Sabuwar duniya ke. Shi ne abin da suke cewa New World Order ko? Duk da ba haka ake nufi, amma dai ana nufin an sake sabon lale a duniya. To sai zama zuriyan Annabi Nuhu sai suka ci gaba da yaɗu a bayan ƙasa. Saboda Allah ce su kaɗai ne muka bari a bayan ƙasa. To a cikin tsatson zuriyan shi da waɗanda suka ci gaba da yaɗo bayan ƙasa, sai Allah ce wa inna min shi'atihi la Ibrahim.
Ayar da ka rufe.
Eh, wanda muka rufe da ita. Cikin waɗanda suke kan tafarkin Annabi Nuhu, wanda suke kan addinin Annabi Nuhu, wanda suke kan karantarwan Annabi Nuhu, Allah ya ce wa inna min shi'atihi la Ibrahim. Daga cikinsu akwai Annabi Ibrahim alaihi salam. Allahu akbar. Wannan yana nuna kenan ba Annabi Ibrahim kaɗai ne aka samu annabi cikin annabawa wanda suka zo daga Annabi Nuhu ba. Saboda Allah ya ce wa inna min, daga ciki. Kenan akwai wasu annabawan banda wanda ba Wanda ba a gaya mana su suwaye ba.
Faɗa mana ma ba.
To amma dai cikin wanda aka gaya mana labarin su shine Annabi Ibrahim alaihi salam. Shi waye Annabi Ibrahim? Kamar yadda malaman tarihi suke cewa Annabi Ibrahim shine badaɗin Allah, wanda Allah ya riƙe shi a matsayin badaɗi. Wattakhadha Allahu Ibrahim khalila. Allah ya riƙe Annabi Ibrahim a matsayin badaɗi. Me yasa? Annabi Ibrahim ya zo ya tarar da mutanen shi kamar yadda Annabi Nuhu ya zo ya tarar da mutane da 'ya'yan Annabi Adam alaihi salam suna shirka. To shi haka Annabi Ibrahim zai tarar da mutanensa da mahaifinsa suna kan tafarkin shirka, sun ƙara dawo da wannan shirkan da Annabi Nuhu ya yaƙi a kai. Sun dawo da shi. Na a yi tsani da waɗansu halittu domin a roƙi mahalicci. La ilaha illallah. Allah ya ce Annabi Ibrahim shi da ya tashi zuwa, ja'a rabbahu bi qalbin salim. Ya zo ne da kuɓutacciyar zuciya wanda babu shirka, babu kafirci, babu shakka, ba dauɗa na ba ko kaɗan, dauɗa ko kaɗan.
Tsaftacacciyar da ba ta
Sai yake cewa da mahaifinsa da mutanensa, qala li abihi wa qaumihi madha ta'budun. Ce ma mahaifinsa da mutanen, me kuke bauta? Subhanallah. Kuma mutanen Annabi Ibrahim da mahaifinsa sun kasance suna bautan ababe da dama.
Na'am.
A cikinsu akwai masu bautan taurari, akwai masu bautan wata, akwai masu bautan rana, akwai masu bautan sarkinsu shi ne Lamarutu, akwai kuma masu bautan gumaka. To kaga duk waɗannan ababen da suke bauta gabaki ɗaya gumaka ne, ɗagutu ne, Koma bayan Allah.
Ɗagutu.
Abin da ake bauta wanda ba Allah ba shine ɗagutu. Annabi Ibrahim yake tambayar su, me kuke bauta? Me kuke yi? Me wannan abin da kuke yi? Qalu na'budu asnaman fa nadhallu laha akifin. La hawla wala quwwata illa billah. Yace ai gumaka ne muke yi wanda muke bauta. Kuma mun samu iyayenmu da kakanninmu suna kan haka. Saboda haka addinin iyaye da kakanni muke. Annabi Ibrahim ya nuna masu wannan ba daidai ba ne. Ta yaya za ku saka abin da za ku bautawa da hannayenku? Ku da kanku ku halicce su kuma kuna bautansu. Ai wannan babu hankali a ciki. Kamar yadda ya yi ƙoƙari ya gamsar da masu bautan taurari cewa ba daidai ba ne. Wata rana da ya ɗaga ido sama da daddare ya ga taurari sun bayyana a sama. Falamma janna alaihi lailu ra'a kaukaban qala hadha rabbi. Sai Annabi Ibrahim ya ɗaga ido ya ga taurari ya ce masu, a to ga uban.
Me yasa? Yana son ne ya gamsar da su, ya nuna masu cewa wannan ba su cancanci su, wauta suke.
Wauta suke
Da gari ya waye, kaga idan rana ta bayyana, me?
Taurari suke.
Taurari Bacewa suke. Falamma irin afala qala la uhibbul afilin. Da ya daga ido ya ga bai ga taurari, ya ce a to gaskiya ni kan ba zan iya bauta wa ubangijin da zai bace ba.
Ba za
In ina da buƙatar shi a yanzu fa, kuma gashi ya Kaga akwai matsala.
bace, akwai matsala.
Masu bautar rana, wata, da dare yayi wata ya bayyana, ya ce a hada rabbi, eh wannan shine ubangiji, wannan yafi. To ita ma haka ga wata in rana Ta ɗauke.
ɗaukewa take.
Ya ce to ni fa na gano in fa ubangiji na na gaskiya bai shirya da ni ba, to zan kasance cikin mutane halakakku ɓata. Da rana ta bayyana ta fito, haga hasken rana ta fi girma. Ce haza rabbi haza akbar. Wannan shine ubangiji ne, wannan ya fi girma, duk ya fi sauran ma gabaki ɗaya. Da dare kaga ta ɓace.
rana
Ya ce a to, ya ce lallai ya mutane na, ni na koma na fuska na gabaki ɗaya, ibada ta gabaki ɗaya, na koma ga ubangijin da ya halicce ni ya ƙage ni. Inni wajjahtu wajhiya lillazi fatara as-samawati wal ardi hanifan wa ma ana minal mushrikin. Ya ce ba zan taɓa yin shirka ga Allah ba, shine mahalicci, Allah zan bautawa. Duka wayannan abun kenan ba abun bauta ba. Subhanallah.
To malam, mun zo gaba. Za mu dakata daga nan. In Allah ya sa mun sake haɗuwa sai mu ci gaba. Masu kallo da saurare, a nan za mu dakata sai in Allah ya sake haɗa mu. Assalamu alaikum warahmatullahi.